Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. An uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin kaddarawarsa da ikonsa da nufinsa ya sake ba mu dama muke haɗuwa ta wannan kafa ta Afirka TV 3, inda muke faɗakar da juna akan abin da ya shafi addininmu da rayuwarmu, musamman wannan halaka da muke bayani akan ƙaunar annabin Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda ginshiki ne, ɓangare ne daga cikin ɓangaren imani. Da la shakka son annabin Allah son addini ne, son annabin Allah son riko da sunnarsa, son annabin Allah bin tafarkinsa, son annabin Allah ɗaga darajar mutum ne ya kasance tare da annabin Allah da annabawa da shahidai da mutanen kirki da siddiƙai. La shakka wannan martaba ce da dukkan musulmi yake burinta, yake ƙaunarta. To in har kana so ka kasance a cikin wannan, ka samu wannan daraja, to ka ƙaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba ƙauna taka wadda za ka kirkiro ka ce wannan ita ce ƙauna ba, wanda shi yasa muke bige misalai da irin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke ƙaunatar annabin Allah don yin koyi da su, wanda su ne kuma abin koyinmu. La shakka son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙaunarsa abu ne da addinin musulunci ya zo ya yi umarni da shi. Hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim, hadisin Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yadda, annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abubuwa guda uku wadda yake tattare da su, to lallai ya ɗanɗane zakin imani. Wadda kenan duk wanda ko ya ɗanɗane zakin imani, kaman abu ne ka san duk abin da kake yi kana jin zaƙinsa, kana jin daɗinsa, to ba ka taɓa gajiyawa, ba ka taɓa ƙosawa, ba ka taɓa jin cewa abin ya gundure ka ya ishe ka, saboda zaƙi da ɗanɗanon da kake ji da nishaɗi da kake samu a lokacin da kake tattare da wannan abin. Shi yasa annabin Allah ya ce lallai mutum ya ɗanɗani zakin imani duk mutumin da yake ɗauke da waɗannan abubuwa guda uku. Na farko, an yakuna Allah wa rasulu ahabba ilaihi mimma siwahuma, ya kasance Allah da manzonsa sun fi soyuwa a gurinsa sama da komai, wanda sama da komai ɗin nan ya tattari duk wani abu na abin da ɗan adam yakan iya so, yake iya ƙaunarsa. Wadda idan har mutum ya kasance gejin imaninsa ya kai cewa Allah da manzonsa su suka fi soyuwa a gurinsa, to la shakka wannan zai sa ya bibiyi, ya nemi abin da Allah yake so ya aikata, ya aikata shi, abin da annabin Allah yake so ya aikata shi, abin da annabin Allah da annabinsa ba su so ya nesaci wannan abin. Wannan shine mutum ya ɗanɗani zaƙin imani, ya so Allah, ya so manzon Allah. Wanda abin da ke tabbatar da son Allah, don mutum zai iya da'awan yana son Allah, to son Allah nan baya tabbatuwa, ba a iya gane shi, bayi da ma'auni sama da ma'aunin irin koyi da bin sunnan annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani ya faɗi haka, yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah yake cewa annabin Allah, ka faɗa masu masu da'awan cewa suna son Allah, suna ƙaunar Allah, to ka faɗa masu inda gaske ne wannan ƙaunar da wannan da'awar da suke yi cewa suna son Allah, To alama ita ce fattabi'uni, ku yi mani da'a, ku bi ni, ku umartu da abin da na yi umarni da shi, ku hannu daga abin da na hana. Wannan ke tabbatar da cewa duk abin da annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da shi ko ya yi hani da shi, wannan daga gurin Allah ne. Annabin Allah la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabin Allah baya faɗan zance don son ransa. Duk abin da zai faɗa wahayi ne daga gurin Allah, sako ne Allah yake aiko shi da shi ya isar da shi. Kenan idan kana da'awar cewa kana son Allah, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kenan ku bi Allah, ai ku bi manzon Allah, wadda shi ne zai bayyana hanyar da ake son Allah, hanyar da zai sa Allah ya so mutum ma. Shi yasa a cikin ayar fattabi'uni yuhibbukumullahu, wanda a'a ba da'awar ku kuna son Allah ba, a'a idan kuna da'awar son Allah to ku bi manzan Allah, idan kuka bi shi kuma binsa shi zai jawo maku son Allah. Fattabi'uni, ku bi ni, ku bi tafarkin manzan Allah, ku yi koyi da manzan Allah. Wannan shi ke tabbatar da cewa da'awar kuna son Allah. Wanda Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala yake cewa Allah ya jarrabi da wannan ayar waɗanda suke da'awan son Allah, ya zama na ma'aunin wannan da'awar tasu shine a ga yadda suke koyi da sunnan manzon Allah. Wanda kenan da ni da kai da dukkan wani musulmi da yake cewa shi yana son Allah ko yana bin manzon Allah, to abin da za a auna sai a ga yaya yake riko da sunnan manzon Allah a wajen ibadarsa, a wajen halayensa, a wajen ɗabi'unsa. Shin ya ɗabi'antu da irin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Shin ya yake wajen karantar da sunnan manzon Allah in dai shi malami ne? Shin yana karantar da sunnan manzon Allah wadda an san hadisan manzon Allah da aka tattara su, littattafan da aka tara na sunnan manzon Allah da suke karantar da hadisan manzon Allah daga Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Masanid da sauransu? Shin ma'aunin yana ƙaunar manzon Allah shine bibiyan wato abin da annabin Allah ya yi? Wadda wannan ita ce kawai hanya ta wato tabbatar da da'awan son Allah, wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan suka rayu wajen kiwata da kiyaye dukkan wani aikin manzon Allah. Bal ya kai ga ba ma sai annabin Allah ya yi magana ba. Ya tabbata a Sahihul Bukhari hadith Abdullah bin Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa yadda sahabban manzon Allah suke kawai suna dako ne, suna jira kawai su ji umarni daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai su yi rigiggeniya wajen ɗabbaka abin da annabin Allah zai umarce su da shi, hatta a kyaftawan idonsa da duk wani abin da zai umarce su da shi. Wanda ya tabbata a Bukhari da Muslim hadisin Marwan bin al-Hakam da Miswar bin Makhrama, wanda ya zo a Bukhari da Muslim hadisin Bara bin Azib akan abin da ya shafi sulhul Hudaybiyya a shekara ta 6 da annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita daga Madina, yana nufin ya je ya yi aikin umra a Makka. Lokacin da ya kai Hudaybiyya, mushrikai suka tsare shi suka hana shi shiga. To daga cikin abubuwan da suka gudana na sulhu, kafin sulhu, lokacin da annabin Allah ya tsantsani a Hudaybiyya, mushrikai sun yi ta aiko 'yan sako suna zuwa suna ganawa da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan guri. Daga cikin waɗanda suka zo akwai Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi. Lokacin da ya zo ya ga yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke girmama shi, Suke wato duk wani abin da annabin Allah ya yi kai, hatta kallon annabin Allah ba sa cika shi da idanunsu, ba sa zira masa ido su kalle shi, su kalli idanuwarsa saboda girmamawa. Sukan rinsa idanunsu, ba sa iya cika shi da kallo. Saboda haka ya ga irin yadda suke masa da'a, in ya umarce su da abu har kaman za su kashe junansu wajen ɗabbaka abin. In ya tofar da kakinsa, wato rigaggeniya suke yi su shafe shi a jikinsu. In ya yi alwala, sukan kusa su kashe juna wajen wato tabarruki da ruwan da annabin Allah ya yi amfani da shi. Wanda wannan baya ga kowa bayan shi annabin Allah, ba tare da sahabbansa sun yi haka wani cikin sahabbin manzon Allah, su Abubakar, su Umar da sauransu, ba su yi masa haka ba. Wanda wannan Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi, irin abin da ya ga yadda sahabban manzon Allah suke masa, ya koma wajen Qurayshawa yake ba su labari, yake cewa na ziyarci sarakuna daban-daban a duniya a wancan lokaci wadda ake a bayani ko ake nuna irin mulkinsu. Wallahi ban taɓa ganin wani sarki da mutanensa suke girmama shi, suke ƙaunarsa irin abin da na ga sahabban manzon Allah suna masa ba. Saboda haka dai la shakka sahabban manzon Allah sun ƙaunaci manzon Allah, sun zama mana abin koyi wajen ƙaunar annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, wajen bin umarninsa. Insha Allahu ta'ala a darasi na gaba za mu sake ɗora bayani, wadda muna ɗauko wannan ne duk don mu ma da'awarmu ta cewa muna ƙaunar manzon Allah ta zama da ta gaskiya, kuma ba za mu iya tabbatar da ita ba sai ta hanyar karantar da karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu cikin masu ƙaunarsa, ƙaunar manzon Allah, ƙaunar Allah, kuma wannan ƙauna ta amfane mu ranar da ƴaƴa da dukiya ba za su yi amfani ba. Da wannan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.